Assalamu alaikum masu kallon mu, ga labaran al'umma tare da ni Khadija Sani Ibrahim. Farko ga muhimman kanunsu. Hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta kama wata mata da ta ɓoye ƙwayoyi a cikin al'aurarta. Gwamnatin jihar Zamfara ta jajanta wa masarautar Maru bisa ga rasuwar babban limamin Maru. Gwamnatin jihar Borno ta hana sayar da fetur a ƙaramar hukumar Bama. Birtaniya za ta ƙara tsaurara dokokin shige da fice a ƙasar. Ga cikakkun labarin. An kama wata mata mai suna Ehinsiken Miracle Obehi da ta rufe kanta da hijabi don fitar da ƙwayoyi iri daban-daban zuwa ƙasar Iran ta hanyar ɓoye su a cikin al'aurarta da kuma jakarta. Jami'an hukumar sun damƙe ta ne a filin jirgin sama na Port Harcourt, jihar Rivers. Obehi, wadda ta sanya hijabi don gujewa binciken tsaro, an cafke ta a zauren tashi na filin jirgin Qatar Airlines zuwa Iran ta hanyar Doha bayan samun bayanan sirri. Bayan an bincike ta, an gano tana da ƙwayoyi guda uku da ta saka a al'aurarta da wasu manyan ƙusoshin ƙwayoyi guda 67 na hodar Iblis irin ƙwayar Class A. Ta bayyana cewa ta haɗiye guda 70, amma bayan ta sha 67 ba ta iya ci gaba ba, sai ta saka guda uku da suka rage a al'aurarta. Jimillar nauyin ƙwayoyin da aka samu daga jikinta ya kai kimanin kilo 2,523. Muƙaddashin gwamnan jihar Zamfara, Mani Malam Mummuni, ya jagoranci tawagar gwamnatin jihar domin jajantawa ga masarautar Maru bisa rasuwar limamin Maru wanda masu garkuwa da mutane suka yi masa kisan gilla. Wakiliyarmu Hamida Abubakar Ɗan Sadau na ɗauke da ƙarashen rahoton.
Da yake miƙa ta'aziyarsa ga iyalai da kuma masarautar Maru akan wannan rashin, muƙaddashin gwamnan ya bayyana limamin mutumin kirki wanda ya sadaukar da rayuwarsa a wajen horo da bin Allah Subhanahu wa Ta'ala da jajircewa wajen gaskiya da riƙon amana. Mani Malam Mummuni ya bayyana rasuwar Liman Alƙali Isiyaka Maru a matsayin babban rashi ba ga iyalansa ba har ma jihar Zamfara baki ɗaya. Mallam Mani ya roƙi Allah da ya ji ƙansa da rahama, ya saka masa da gidan aljannar Firdausi, ya kuma baiwa iyalansa haƙurin wannan rashi. Da yake jawabin godiya a madadin iyalan Mai Martaba Banagan Maru, Alhaji Abubakar Gado Mai Gari ya gode wa gwamnatin jihar Zamfara bisa ga wannan karamci, ya kuma roƙi gwamnatin jihar Zamfara da ta taimaka a amso matar limamin da 'ya'yansa huɗu da ke hannun 'yan ta'addar. Gwamnatin jihar Zamfara ta ba da gudunmawar kimanin naira miliyan 2 ga iyalan mamacin. Muƙaddashin gwamnan na tare da rakiyar kakakin majalisar dokokin jihar Zamfara, Honorable Bilyaminu Ismail Moriki, shugaban ma'aikata Yakubu Sani Haidara, shugaban ma'aikata a fadar gwamnati Honorable Muktar Lugga, kwamishinoni masu ba da shawara da kuma shugabannin ƙananan hukumomi. Ƙarshen rahoton kenan, Hamida Abubakar Ɗan Sadau, labaran al'umma.
Uwar gidan gwamnan jihar Zamfara, Hajiya Huriya Dauda Lawal, ta bayar da tabbacin goyon bayan gwamnati wajen tallafawa noman mata domin samar da abinci a faɗin jihar.
Ina kuma sanar da ku cewa domin raba kayan sana'a, kowanne daga cikin waɗanda aka zaɓa zai samu tallafin ko dai sana'ar kiwon kifi, ko na kiwon kaji, ko na awaki da aka gani. Saboda haka don Allah a riƙe mata. Ina kuma tabbatar da cewa jajircewarku da aiki tuƙuru za ku yi fice a wannan shiri kuma za ku zama abin koyi ga sauran mata. Kun ji a kafin yi bayani cewa wannan shi ne na farko da za a fara, amma ba shi ne na ƙarshe ba. Nan da ɗan kaɗan in Allah ya yarda gwamnatin ita ma za ta fito da nata shirin kala-kala wanda za ta haɓaka ma mata don su riƙe kansu.
Shirin noman na uwar gidan shugaban ƙasa, Sanata Oluremi Tinubu, na bayar da dama da tallafi ga mata domin dogaro da kai.
Renewed Hope Initiative, wanda ke tallafa wa mata.
Da samari a harkar noma a jihar Zamfara, ƙarƙashin jagorancin uwar gidan shugaban ƙasa, mai girma Sanata Oluremi Tinubu. Wannan horon wata hanya ce ta dogara da kai, ta kwanciyar hankali da sauyi na dindindin, insha Allah. Ina so in miƙa godiyata ta musamman ga mamarmu bisa wannan babbar gudunmawa da ta bayar wajen wannan shiri tun daga birnin tarayya.
An gudanar da bikin baje kolin amfanin kayan gona a jihar Yobe, inda aka haɗa manoma daga ƙananan hukumomi 17 domin musayar iri da koyon dabarun noman zamani, wanda ma'aikatar gona ta jihar ta shirya. Wakilinmu na jihar Yobe, Ado Yaro Gashuwa, na ɗauke da ci gaban rahoton.
Gwamnatin jihar Yobe ta ba da tabbacin bunƙasa harkokin noma da taimakawa manoma da kayayyakin noma na zamani. Alhaji Ali Mustapha Gwaniri, kwamishinan gona a jihar Yobe, ne ya bayyana haka jim kaɗan da buɗe bikin baje kolin kayan noma.
So we want to revive this on yearly basis to encourage, that is the basic idea, is to encourage farmers, to encourage our farmers that government is always with them in the agricultural productivity. So I want each and everyone to this great event. I welcome every one of you and I appreciate the presence of everybody, particularly the respective chairmen of the 17 local government, APAN, Miyetti Allah, and ACReSAL. ACReSAL, they single-handedly sponsored this event.
A nasa ɓangaren, Injiniya Malam Gana Adam da ke zama shugaban bunƙasa harkokin noma na jihar Yobe, ga yadda yake cewa.
Agricultural development in the state has gone far by revitalizing it by the Honorable, by His Excellency the Executive Governor. Agriculture, as Yobe State all are agrarian, the governor has make it possible, has provided everything to our farmers.
Kuma wasu daga cikin shugabannin manoma a jihar ta Yobe sun bayyana jin daɗinsu da godiya matuƙa gaya ganin yadda ake tallafa musu, musamman ma da gwamnatin jihar Yobe ta shirya wannan gagarumin bikin baje kolin kayan noma a jihar Yobe, wanda hakan babu shakka zai taimaka musu matuƙa gaya wurin ɓangaren bunƙasa harkokin noma.
Gwamna mu na jihar Yobe ya kullum ya tashi noma ci gaba, kwamishina mu ya tashi noma ci gaban kasanmu na jihar Yobe. Ya za mu yi mu rayar da kasanmu? Itilayin da muke tare da shi na rashin zaman lafiya, abubuwa mu da yawa ya koma baya, amma yanzu a yardan Allah da ikon Allah da addu'an da malamanmu suke yi da manya suke ba da goyon baya a kai, mun fara samun sauƙi. Ana rayar mana da kasanmu, abubuwa na noma na ci gaba da yawa ana kawo mana wanda ba mu taba gani irin shi ba.
Cikin kayayyakin da muka zo da shi akwai masara, zangarniyar masara, akwai zangarniyar hatsi, akwai na dawa. Da ɓangaren can kuma za ka gani mangoro ne sun kai kamar kala huɗu ko biyar daban-daban. Akwai kifi bandara muka zo da shi, akwai albasa ma mun zo da shi, gashi kana ganin sa, ga man kuli-kuli, ga kulikulin da kansa, ga gyaɗa man da aka soye.
Ado Yaro Gashuwa, labaran Al'umma TV Hausa, daga Damaturu, jihar Yobe.
An gode, an gode, ba lokaci. An gode, an gaishe ku. Yan koroso daga hukumar raya al'adun gargajiyar jihar Yobe, mun gode, an gaishe ku.
Gwamnan jihar Borno, Babagana Umara Zulum, ya ba da umarnin haramta sayar da fetur a dukkan gidajen fetur da ke cikin ƙaramar hukumar Bama. Zulum ya ce an ɗauki wannan matakin ne bayan tuntuɓar hukumomin tsaro na jihar. Mai bawa gwamnan shawara kan yaɗa labarai, Dauda Iliya, ya bayyana cewa haramcin yana cikin dabarun gwamnati na yaƙi da ta'addanci. Gwamnan ya yi gargaɗin cewa duk wanda ya karya wannan umarnin zai fuskanci hukunci mai tsanani.
Gwamnatin Birtaniya na shirin bayyana sabuwar doka kan shige da ficen ƙasar, wadda za ta haɗa da ƙarin tsauraran sharuɗɗun samun biza ga mutane daga wasu ƙasashe, ciki har da Najeriya da ake sa ran za ta shiga jerin. Prime Minister Keir Starmer dai na shirin bayyana sabbin matakai masu tsauri kan bizar ɗalibai da kawo ƙarshen samun zama na dindindin bayan shekara 5 da bizar yawon buɗe ido. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labarin namu na yau kenan, amma kafin na yi sallama da ku, bari na tuna muku da muhimman kanunsu. Hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta kama wata mata da ta ɓoye ƙwayoyi a cikin al'aurarta. Gwamnatin jihar Zamfara ta jajanta wa masarautar Maru bisa ga rasuwar babban limamin Maru. Gwamnatin jihar Borno ta hana sayar da man fetur a ƙaramar hukumar Bama. Birtaniya za ta ƙara tsaurara dokokin shige da fice a ƙasar. A madadin abokanan aiki, sai ni da na karanta, Khadija Sani Ibrahim, nake ce da kuma salam.